Ga abu kaman kayi amma baka yi ba, shine kawai sihiri. Nan ne kawai ya tsaya. Amma a ce sihiri wai ya sace maka zakari ko ya sace maka kaza ko ya wani cinye maka kuruwa, duk wannan ƙarya ne, babu shi.
Ba san komai ba. Ɗauko matoni kai. Ku je gidan ta ne matoni a samu yau. Mai da ka jama'an ne ba ma. Shi yasa duk muke nan da ba. Ɗauko mana matoni. Tun da kisa za ka yi mana a nan. Za ka ci mutuncin mu, za ka ci mutuncin hakimi, za ka ci mutuncin kotu. Ɗauko mana matoni. A kawo mana matoni. Ko shege. Cire min igiyar nan. Cire min igiyar nan. Ku nemo min barkono ku da kan barkono ku faɗi. Za ka ci ubanka. Durin uwarka. Ku nemo min barkono. A ba nan yake ba. A shi ba wa. Bayan yana wancan leda. Ku diba na leda. Ɗauke min igiyar ku bani. Ku igiyar za ku bani. Ta igiyar za ku bani kamar shi. Ya za a yi? Kace me ka gaya ma hakimi. Rike min ƙahon shi ne wannan. Nemo min shi yana nan. Kace me? Ka gaya ma hakimi ya ji abin da kake faɗa. In ya mutu me za a maka? Za ka sake shi. Yanzu ya za ka sake shi? Ka faɗa ma hakimi. Ka faɗi da kanka, ku yi rikodin nashi.
Ana
Ka faɗi da kanka. Me za ka yi mishi ya tashi? Ka faɗa abin da ka san za ka masa ya tashi. Ka faɗa muna.
Rike hannun nan, riƙe hannun nan.
Tona mana rami kai, tona mana rami. A can za ka tona fili. Kan hanya tona mana. Kai rami ce, kai mai zurfi. Ka yi matsa can gaba. Rike mana igiya, riƙe mana igiya. Ka bar shege. Kai, ba wanda zai baka shawara. Durin uwarka. Ba mai baka shawara abin da za ka dan uwarka. Kai ka san za ka sake shi. Ka faɗi abin da za ka sake shi kowa ji. In kai ka san za ka yi da dogonka, kai ka san abin da kai masa, kai ka san za ka sake shi don uwarka. Yawwa, durin uwarka za ka ba. Ku kawo min barkono da abin da karman marama. Kawo min barkono da karman marama. Eh, to na wuni kawai, to na wuni. A ya siriri, ya kai ka kawai ta yi. Ka bar shege. Yau sai ka kwana wurin nan, hadari sai ya buga ka. Ka waje za ka sake shi. Ka waje abin za ka sake dogon ka. Eh? Ba wanda ya saka, kai ka sa kanka, ku zama shaida mutane. Ku kira mana 'yan sanda.
Ka tsallaka shi zai tashi. Idan ka tsallaka shi
In ka tsallaka shi zai kasa zai tashi. Ka faɗi da bakin ka kowa na ji, ba wanda zai saka kai kai ne. In kai hanyar za ka sake shi kawai.
Kai ba za ka yi magana ba?
Ya san duk abin da zai ya tashi.
Ya sani, yayi ya sake shi. To, ku kawo in zai tsallaka, kowa ya ji wasa. Da kayan ka za ka tsallaka shi, ko za ka yi tsirara? Eh? In ka tsallaka shi bai tashi ba maka ne. Eh?
Isu, za mu hidda rigar mutunci da muke gani muna tare da ƙannanka. Muna hana a ga a tuɓe ka wajen nan. Ƙannanka da muke tare da su muna hana, za mu cire rigar mutunci. Mu za mu tuɓe ka. Ka ji da kyau Isu, mu za mu tuɓe ka, ka sauƙa wa wannan bawan Allah lafiya. Dan Allah dan Annabi.
Baka sauƙaƙa ba.
Sarki na maka magana, mu sai mu hidda kunya. Sai mu hidda kunya. Abin da muka sani na wulaƙanci ai maka shi wajen nan.
Wallahi in
Tun da ya shaka wulaƙanci ko wulaƙanci wannan bawan Allah.
Tunda mai rai ne.
Duk gaba ɗaya.
Ka faɗi abin da ya kamata kai masa ya tashi. Me za ka masa ya tashi?
Wannan ba.
Eh? Ya wadda za ka tsallaka shi? Da riga ko tsirara? In ka tsallaka shi bai tashi ba, in ci mu ci uwarka. To kai, amma tsaya. Ga hakimi, ga jama'a, ga Ga dakata, ga kowa.
A social media.
Ba wanda ya sa shi tsallaka, ni sarki ma ban sa shi tsallaka dole ku yi rikodin namu.
Eh, ana yi.
Ban san kai kace ga abin da za ka yi ka sake dan uwanka.
Haka ne.
Kai kace ga abin da za ka yi ka sake dan uwanka, in ka tsallaka shi kace zai tashi. Kuna ji? Jama'a kuna shaida?
Eh, ƙwarai.
Mutanen sansani kun shaida? Mun shaida. Ga yadda zai saki dan uwansa, ni ban sa shi ba. Mun shaida. Tsallaka dan uwansa ba. Kuma tsallakan ma kada ya Yace ga abin da dan uwansa ya tashi. Gaban ku kuna ji? To kai abin da zai tashi.
Mu ma mun sani ai.
Kai abin da zai tashi ba ka kanka. Kai abin da kanka zai tashi mu gani. Kai ka taɓa shi muna kallon ka.
Ka ɗan ɗaga rigarka.
Daga wandon ka ma, jawo kafan wandon.
Ko ka ɗaya taɓa shi.
Ya so cire wandon ma ne kam.
Ku sa ido.
Zan samu ya cire wandon.
Ka riƙe shi.
Ka gani, ka gani.
Yi shiru, yi haƙuri Abdullahi. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Amma ka ji kunya wallahi. Ka ji kunya. A'a, ya ji kunya. Wallahi ba kai baka da imani. Wallahi kai ba musulmi ba ne ba wallahi kai baka da imani. Wallahi bai da imani. Wallahi bai da imani. Bai da jirami amma wannan bai da imani. Wannan bai da imani wallahi.
Da abun yake, yanda abun yake, aka ce idza ta'azzarat al-haqiqa luji'a ila al-majaz. In haƙiƙa aka kasa yi mata fassara, sai ta koma haƙiƙa. Misali, na ga zaki yana huɗuba a masallaci. Me ka ce ka gani? Shin zai zo maka zakin nan cewa wannan zaki dabba? Domin ba zai zo, mustahil ya ta'azzar zaki ya zo yi magana, ko ba zai yi ba ko? Saboda zaki ne ya koma limami wanda bai tsoro, domin ta'azzar. To na ga zaki yana cin akuya. Eh? Hankalinka zai koma zakin dabba ba, amma kuma zai yi sunan shi zaki, mutum ne sunan shi zaki, kuma gashi yana ci akuya, ko ba haka ba? Zai yiwu. Amma za ka je alhaƙiƙa, almutabadir ila zihin shine alhaƙiƙa, sai ka je cewa dabban ne. Abin da ya faru da sihiri yau, abin da za ka kalla a YouTube ka ga dalili. Misali, mutum ne aka nuna shi tare da sanda yana zaune cikin iska, ko zaune cikin iska, har kafsan shi a zo a yi haka ga ba komai. To inda da ne za a ce gano waliyin Allah ya bayyana, amma yau fa za a ce waliyin Allah ya bayyana? Domin me? An san dalilin. Wannan sandan nan da ya ɗauka, ashe ita ce take riƙe da shi. Akwai wata kujeran ƙarfe yana zaune a kanta, ta haɗu da sanda, sanda kuma can ƙasa an kafa abun a siminti. Kun fahimta? Sai ku gan shi kamar yana zaune cikin iska. Gashi nan magic iri iri, ka sa YouTube kai ta ganin abubuwa, a yanka mutum biyu, a gaya ma dalilin, a yi kaza, gashi nan iri iri. Yanzu dalili ya bayyana. To da wannan dalili na magic ya bayyana, sai mutane suka sake munazaran nusus na Kur'ani da sunna. Ashe tuntuni Kur'ani da sunna sun nuna sihirin nan duka saddabaru ne kawai, idon mutum ne. Shine haƙiƙanin Kur'ani fa. Amma da ba su iya sani ba, sai su yi ma Kur'ani ta'wili. Tun da gashi a ido mun ga ana yin sihiri, gashi yana ci, ga mutum ya yi kaza, saboda haka ya za mu yi? Sai dai kawai sihiri. In ba sihiri ba, bai da wani tawili. Saboda haka duk inda ayar ta nuna sihiri ba haka yake ba, sai a mishi ta'awili a Qur'ani. To amma yanzu Allah ya zo ya buɗe ayoyin shi, kamar yadda sanurihim ayatina fil afaq, komai ya bayyana, komai kai na ban mamaki, sai a ce zo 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 zo, sai a nuna maka, a warware maka, a nuna yadda ake yi ko menene. Shikenan. To yanzu da aka sake istiqra'in Qur'ani, duk wani mai tadabburin Qur'ani yanzu duka, har malamai duka irin Sayyid Qutb da sauransu, duk mai tadabburin Qur'ani yanzu su malam zai ga, ah, to ai Qur'ani qata yana nan tsaye dim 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 cewa wannan sihiri abun nan ne, tahayyul ne, abun ne ake gani kaman ido, amma ba haka yake ba. Fa idza hibaluhum isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, amma tas'a fi al-haqiqa. To innama sana'u kaida sahir wa la yuflihu sahir. Duk haka sihiri yake. Afata tuna sihira wa antum tubsirun. Duk gashi nan yana ta nunawa. To da sai su ce a'a, ai wannan saharatu fir'aun ne, amma akwai wasu sahara na aljanni. Sai ce la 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 la, ai fir'auna shine shugaban duniya, kuma bai ce a kamishi kawai mai sihirin aljannu ba, mai sihirin walwala, Sai da ya ce wa ba'ath fil madaini hashirin yatuka bi kulli sahirin alim. A je duniya dukkan mada'in, mada'in ya ce garuruwan duniya, a je a ɗauko mai sihiri masani, wato na ƙarshe. Aka tattaro su kuma na ƙarshen, kuma da aka karkazo abin da suka iya, inna ma sana'u kaidu sahir. Ashe babu wani sihirin, kuma gashi yanzu duk duniya ta nuna. Shi yasa duk wannan haukan da kuke yi, an sace wa mutum zakari, an sace, wannan haukan Bahaushe ne talaka. Duk nan mun nan ne muke abin nan. Ka je wurin Chinese da suke yin wannan iPhone, za ka yi musu wannan hauka su bi ka? Wallahi na yi baƙin ciki, wani mutum ya bugo cewa akwai wani malami ko a Ƙaura Namoda ne, limami, ya damfare shi. Bayan ya damfare shi, ya yi zina da matar shi. Dukkan irin imani da wannan. To yau dole yanzu sai mun sake ma mutane training a tauhidi. Ku ce a'a, ka riƙe Kur'ani ala haƙiƙatihi, ka riƙe sunnan manzon Allah ala haƙiƙatiha, kuma ka bi duk cikin malamai kaman me yake da suna, Abu Hanifa. Tuntuni fa Abu Hanifa shine Imamul Azam fil fiqh, ya ce wannan sihirin nan duk khayal ne, ba haƙiƙa ba ne, ba wai sabon abu ba ne. Malik bai faɗi wani magana game da shi ba, amma akwai wani abu, in an ma nabi sihiri, a cikin malaman duniya Malik ya kamata ya fi kowa sani, ko ba ka ba? Ina ya kamata ya fito? A cikin Muwatta ko? To Malik ya yi shiru game da taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe akwai ilimi a cikin wannan abu. Shi yasa shi kanshi Bukhari, a mai adalci, Bukhari ya fito da wannan hadisin wurin cewa sihiri walwala ne kawai, takhayyul ne. Shi yasa ya kawo, ya ce wa in ya kawo maganar Sufyan bin Uyayna cewa in kana hakaza fa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr, cewa yayi abu bai sani ba, kawai kaga kaman kayi ashad, kaga abu kaman kayi amma baka yi ba, shine kawai sihiri. Nan ne kawai ya tsaya. Amma a ce sihiri wai ya sace maka zakari, ko ya sace maka kaza, ko ya wani cinye maka kuruwa, duk wannan ƙarya ne, babu shi. Kun fahimta? Saboda haka wayancan masu wannan aƙidan, ku bi su a hankali, domin me iyakan ilimin su ne, amma suna ƙara ilimi da basira, kuma suna ƙara fahimtar Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ga mu ba wani abu sabo muke faɗa ba, an riga an faɗa tun tun tuntuni. Kun fahimta? Allah shirya da mu. Amin.
Gobe insha Allah za a karanta.
Alhamdulillah.
وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masifu da rigingimu da suke samu mu, Allah ya kawar mana da su. Yan uwanmu da suka samu aka yi musu girgizan ƙasa a Morocco, Allah madaukin sarki ya gafarta wa waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suka samu rauni Allah ya ba su lafiya. Waɗanda aka yi musu ambaliyar ruwa a Libya ya tafi da su, an kashe waɗansu sun mutu, wasu na asibitoci da shauransu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka mayar musu da abin da suka rasa. Mun kuma halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka tallafa mana, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu. Wanda suke cikin hali na kaka na kayi, Allah madaukin sarki ya fidda su. Wayannan mutane miyagun malamai da suke shiga riguna na malamai su damfari mutane su cuce su, to Allah madaukin sarki ka tallafa mana, ka nuna mana su, ka kuma sa mu kaurace musu. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka kowa da alkhairi. Wannan makaranta Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya sa mu aiki da ilimin da muke ɗauka a wannan wuri. Sa'annan kuma nan amfani da wannan dama, wanda malimaman Juma'a an aika musu da takardar gayyata ta gobe, wanda kuma ba takardar bai kai musu ba, gobe in Allah da ƙarfe 10 muna da taro a nan ɗakin hall na nan masallaci domin wayar da kan mutane akan illolin shan ƙwaya da shauransu. So muna gayyatan al'umma ga wannan wuri insha Allah ta'ala.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.